Tirƙashi, shin kun shirya wannan ƙayataccen shiri sabo yanzu haka wato a kwalinsa mai taken suna Badiya? Akwai cakwaki a cikin wannan ƙayataccen shiri. Haka zalika a cikin wannan bidiyo namu wato na yau sana a cikin wannan tasha samu mai albarka, insha Allahu wato muna ɗauke da cikakken bayani akan ranar da za a fara haska wato wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Badiya. Saboda haka za mu so wato ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken bayani akan ranar da wato za a fara haska shirin Badiya. Duba da ganin cewa a yanzu haka wato ba a fara haska shi ba, amma maganar gaskiya ita ce an riga da wato an saki trailer wannan ƙayataccen shiri, kuma lalle babu shakka mun tabbatar da cewa za ku ji daɗin wato wannan shiri sosai da sosai. Kuma ma wannan shine dalilin da yasa wato muka kawo muku sharshi akan ƙayataccen shiri, domin wato mun fahimci cewa shiri ne ingantacce, kuma shiri ne wanda zai nishaɗantar, zai faɗakar, sannan kuma zai ilimantar. So lalle babu shakka ya kamata a ku gyara zama, domin fa kar ku manta jarumin ne ya ƙara dawowa, wato Adam A Zango Prince kenan, wanda mun san da cewa in dai ɓangaren acting ne, lalle babu shakka ya ɗau award in dai a nan arewacin Najeriya ne. Mun tabbatar da cewa Adam A Zango ya iya acting sosai da sosai, kuma babu shakka duk wani fim da aka sa shi sai ya tura wato saƙon da ake buƙata. Na tabbatar da cewa wannan shi ne dalilin da ya sa wato producer Abdul Amart ya ɗauko Adam A Zango wato a cikin wannan ƙayataccen shirin. Kuma in ba ku manta ba, dama Abdul Amart yawanci yana sa Adam A Zango wato a cikin shirye-shiryensa, wanda shi ma za mu iya cewa Mai Shadda a yanzu haka gashi wato ya fara sa Adam A Zango a cikin wato shirye-shiryensa. So kar ku manta fa, Badiya yana nan tafe, wanda mata kuma wato akwai jarumai irin su Fati Washa, sannan akwai wato Maryam Yahaya. Kusan za mu iya cewa su ukun nan su ne wato ƙarfin wannan shiri, sannan kuma su ne jarumai a cikin wannan ƙayataccen shiri. So amma kuma wato wani albishir da muka zo muku da shi fa shine wannan ƙayataccen shiri ba mai dogon zango ba ne, sannan kuma ba wai iya part 1 and 2 ba ne. Kawai shiri ne wanda za a yi sa kusan za mu iya cewa wato daga season 1 an gama. A taƙaice dai za mu iya cewa daga episode 1 har zuwa kan episode 13 gaba ɗaya za a saka, amma daga nan fa an riga da an gama, kamar wato yadda aka saki shirin Aisha Humaira. Kun ga iya season 1 aka kammala, wato ba a ƙara kawo shi ba, kuma yes, yayi ma'ana, wato fim ɗin ya fita yanayin yadda ake so. Kuma fa ba kuma ta ba, Nura M Inuwa shine wanda ya yi wato soundtrack ɗin wannan shiri na Aisha Humaira. Haka zalika wannan wato shiri ma na Badiya, Nura M Inuwa ne fa again. Lalle babu shakka a yanzu haka za mu iya cewa Abdul Amart fa ya ƙara wato jama a Adam A. Zango da kuma Nura M Inuwa waje ɗaya. Kuma daman sanin kanku ne tun a baya Nura M Inuwa da kuma Adam A. Zango suna yin good time sosai da sosai. So saboda haka a wannan shiri ma still waƙan wato Nura M Inuwa ne. Kamar yadda muka gaya muku, wato mun yi muku mentioning ɗin manya-manyan jarumai a cikin wannan ƙayataccen shiri, wanda na tabbatar da cewa za ku ji daɗin sa. Sannan za a kama wato sakin wannan ƙayataccen shiri ne a Avnur Entertainment da misalin ƙarfe 8 za a ke wato sakin sa na dare duk sati. Sannan kuma wato za mu sanar da ku ranar da za a fara kawo muku shirin. Shirin da za a fara wato haska shi ne a July, watan 7 kenan. Kun ga kenan a yanzu haka sai an fita daga wannan wata da muke ciki sannan wato za a fara kawo wannan ƙayataccen shiri. Haka zalika a wannan wata za a fara kawo shirin ne a 12 ga watan 7. So kun ga kenan lalle babu shakka mutane fa a yanzu haka ya kamata su gyara zama tun kafin a fara kawo wato wannan ƙayataccen shiri. Sannan kar ku manta a wannan shekara za a fara kawo shi, wato shekara ta 2026. Muna nan muna dakon wannan ƙayataccen shiri domin mun san da cewa akwai abubuwa da suka shafi soyayya, zamantakewar aure da dai wato sauransu. Kuma in ba ku manta ba, wato Fati Washa da kuma Maryam Yahaya a cikin wannan ƙayataccen shiri gaba ɗaya an haɗa su ne a matsayin wato matan Adam A. Zango. Sannan kuma gidan wato Adam A. Zango ana shan ƙauna, ana shan soyayya. Sannan kuma wayannan mata suna zaune ne wato a matsayin su na kishiyoyi, amma kuma kai ka ce ba kishiyoyi ba ne, kai ka ce ƴan uwa ne, duba da ganin wato yanayin yadda suke mu'amalar su. Kai ko kaya za su sa, babu shakka kala ɗaya suke sa. Wannan shi ne dalilin da ya sa mijinsu yake alfahari da su, sannan kuma yake matuƙar jin daɗin zama da su. Na tabbatar da cewa idan har wato aka bibi wannan ƙayataccen shiri kuma aka kalli wannan ƙayataccen shiri, za a ji daɗin sa sosai da sosai 100% domin wannan ƙayataccen shiri wato na Badiya fashi da makusa. Sai dai mun san da cewa daga ƙarshen shirin kamar fa akwai cakwakiya da take faruwa na samun matsala da ake yi a tsakankanin wato wayannan ma'aurata, kuma gaba ɗaya wato matan nasa guda biyu kamar suna gudansa su, ba mu san dalili ba. So amma za mu jira domin mu ga wato yanayin Abubuwan da zai afku a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango ɗin mai taken suna Badiya. Kar kuma ta shirin wato yana zuwa ne daga kamfanin Abnur Entertainment. Saboda haka muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke famu, sannan kuma sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu har lokacin da muka ɗaura. Mun gode sosai da sosai.